Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe kana kuma ku latsa ƙararrawa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Gutsuru zoma ya fi damuna a harkar fim, in ji matashiyar jaruma Asiya Ahmad mai kyau. Fitacciyar jaruma Asiya Ahmad, wadda aka fi sani da Asiya mai kyau, ta bayyana irin gutsuru da take cikin harkar fim a matsayin wani babban ƙalubale a gare ta. Jarumar ta bayyana haka ne ga wakilin malam wata suka tattauna dangane da yadda ta shigo harkar fim da kuma ta samu kanta a ciki. Asiya Ahmad, wadda kanwace ga tsohuwar jaruma Samira Ahmad, kuma za mu iya cewa ta shigo harkar fim ɗin a sa'a, domin kusan ita ce dama ta shigo harkar fim, kuma duk kusan fina-finai ta fito a cikin su ita ce jarumar fim ɗin. Jarumar 'yar kimanin shekaru 26 a yanzu, za a iya cewa tana cikin matasan jaruman da ake ji da su a cikin sana'ar, domin kuwa ba don tsayuwar harkar fim ba da tuni ta kai ga shiga sahun manyan jarumai. A cikin tattaunawa da wakilinmu ta bayyana masa yadda ta samu kanta a cikin harkar fim da cewa, to ni tun ina karamar yarinya nake sha'awa na zama jarumar fim, domin haka ne ma tun ina karama sai na rinka tsayawa a gaban madubi ina yin acting saboda abin yana burge ni. Ta kuma ƙara da cewa na tashi na fara girma, sai kuma ya ta Samir Ahmad ta yi, na ga kuma ta shiga harkar fim ɗin, hakan ni ma sai ya ja ra'ayi na in shiga, domin haka sai da wani ya matsa sai wani ya yi, to kuma da ta yi aure sai ni ma na samu damar shiga, kuma alhamdulillah na shiga a sa'a domin na fara da fim ɗin mai kyau, kuma da fim ɗin aka sani, haka zalika kuma shine sunan da aka samu a matsayin Asiya mai kyau. Sai ka hada da mai kyau za a gane, kuma abin alfahari tun daga wannan fim ɗin da na yi sai kuma na samu karɓuwa, domin kuwa tun a yanzu ina tabbatar maka da cewa na fina-finai sun kai 20, kuma duk ni ce nake zama jarumar fim ɗin. Duk da cewa Asiya ta fara da kafar dama inda ta yi manyan fina-finai, sai da yanzu ba a cika ganin ta sosai ba, ko dai tsayawar kasuwa ta sa ba a ganin ki? Sai ta amsa da cewa eh, gaskiya ni abin da ya sa bani a gani na shine saboda tsayawar kasuwa ne, domin a lokacin baya abin da na fi so shine na yi acting, to kuma da na fara yi har duniya ta sani, sai kuma na ga ina da buƙatar na ƙara ci gaba da karatu, domin haka sanar mai da hankali na akan karatu, kuma sannan ina taɓa wasu kasuwancin, to shine yasa ba a gani, amma dai ba dan ba a yi da ni ba ne ko kuma na daina. Lokacin da wata damar ta zo min ta yin fim zan yi, ko a yanzu ne kuwa. Ko me yafi damun ki a cikin harkar fim a matsayin ki na jaruma? Sai ta amsa da cewar ni dai abin da yafi damuna shine gutsuru tsoma, abin da baka yi ba a ce kayi, wannan abin yana bata mun, domin hakan ta sha faruwa a kaina, sai a faɗi magana a yi ta yawo da ita, amma da suke sanni ko da an faɗa musu sai su ce hakan ba halina ba ne, to irin wannan abin shine yake damuna, in ji Asiya mai kyau. Asiya Ahmad mai kyau ta kuma yi kira ga abokan sana'ar su riƙa kiyaye mutuncin su da na harkar, domin hakan ne zai sa a samu zaman lafiya da fahimtar juna a cikin masana'antar shirya fina-finan wanda ake lakabi da Kannywood. Kada dai kuma ta ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararra domin kasancewa da shirye-shiryen tashar AMD TV Hausa a koda yaushe. AMD TV Hausa ta ku ci.